Idan mutum yana karanta novel mai labarai na tatsuniya, ya san wani ne ya rubuta kuma ya san ƙarya ne, amma za ka iya gani yana hawaye. Wani yana kallon drama ko wani fim a talabijin, za ga abun ya sa jikinsa yana jin tausayi. Waɗannan da yake gani, waɗannan characters ɗin da yake gani, duk ya san su, ya san kuɗi za a ba su, don haka suna gamawa inda za a nuna maka sirrin fim ɗin za a gane. Amma za ga mutum zai iya to abin da kuma gaskiya ne wanda da gaske kuma maganar Allah, me zai hana shi mutum ba zai iya kuka ba? Ina jin mamakin mutumin da zai ce wai shi bai taɓa yin kuka akan Ƙur'ani ba. Wallahi da gaske ne.
Kuma yana san ma'anan, yana jin ma'anan.
Akwai mutum da yawa da zai iya yana ji, amma idan Allah bai bashi baiwar da zai iya samun wannan tadabbur ba, ba zai yi kuka akan Ƙur'ani ba.
Subhanallah. La hawla wala
Amma zai iya kuka akan yayi asarar ɗansa, yayi asarar ƴarsa, yayi asarar kuɗi, yayi asarar ko bai da lafiya, zai iya kuka. Amma ba zai kuka akan abin da rashinsa ya fi ciwo tsanani ba, rashinsa ya fi rashin masoya da dukiya tsanani ba. Don haka Alƙur'ani lalle lalle ya kamata ya zama muna bashi haƙƙin tadabburi. Afala yatadabbaruna alƙur'an? Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki a cikin in yana magana a cikin Alƙur'ani, ya kamata mutum ya riƙa yi kamar yana ji yana magana ne. Saboda lalle da gaske maganar Allah ɗin ce. To sai mutum ya riƙa ji kamar da shi ake. Lalle zai iya sa mutum ya yi kuka.
Subhanallah.
Saboda haka ya kamata a ce mu yi wannan. Innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil azqani sujjadan wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil azqani yabkun wa yaziduhum khushu'a. Afamin hadha alhadithi ta'jabun wa tadhakun wa la tabkun wa antum samidun. Haka lalle Alqur'ani tadabburinsa, kaiwa umki a ciki, shine mutum ya karanta har ya isa shi ya kuka. Saboda da gaske duk wanda ya kuka akan abu, ya ka tabbatar da gaske ki, shi ma ya san da gaske ki. Kuma mutum ya koya wa kansa yadda in zai wannan zai yi a ɓoye ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa cikin mutum bakwai alladhina yuzilluhumullahu yawma la dhilla illa dhillu, akwai rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat ayna. Ka karanta Alqur'ani a ɓoye ko a asirce ko a bayyane, inda ba kowa a wurin, kana ƙoƙarin tadabburi har ya iya sa ka ji ana magana akan azaba, ka ji kamar da kai ake, kai kuka. Ka ji ana magana akan waɗansu laifuffuka, ka ɗauka kai kana ciki, kai kuka. Ka ji ana magana akan rahama. Idan mutum yana karanta novel mai labarai na tatsuniya, ya san wani ne ya rubuta kuma ya san ƙarya ne, amma za ka iya gani yana hawaye. Wani yana kallon drama ko wani fim a talabijin, za ga abun ya sa jikinsa yana jin tausayi. Waɗannan da yake gani, waɗannan characters ɗin da yake gani, duk ya san su, ya san kuɗi za a ba su, don haka suna gamawa inda za a nuna maka sirrin fim ɗin za a gane. Amma za ga mutum zai iya to abin da kuma gaskiya ne wanda da gaske kuma maganar Allah, me zai hana shi mutum ba zai iya kuka ba? Ina jin mamakin mutumin da zai ce wai shi bai taɓa yin kuka akan Ƙur'ani ba. Wallahi da gaske ne.
Kuma yana san ma'anan, yana jin ma'anan.
Akwai mutum da yawa da zai iya yana ji, amma idan Allah bai bashi baiwar da zai iya samun wannan tadabbur ba, ba zai yi kuka akan Ƙur'ani ba.
Subhanallah. La hawla wala
Amma zai iya kuka akan yayi asarar ɗansa, yayi asarar ƴarsa, yayi asarar kuɗi, yayi asarar ko bai da lafiya, zai iya kuka. Amma ba zai kuka akan abin da rashinsa ya fi ciwo tsanani ba, rashinsa ya fi rashin masoya da dukiya tsanani ba. Don haka Alƙur'ani lalle lalle ya kamata ya zama muna bashi haƙƙin tadabburi. Afala yatadabbaruna alƙur'an? Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki a cikin in yana magana a cikin Alƙur'ani, ya kamata mutum ya riƙa yi kamar yana ji yana magana ne. Saboda lalle da gaske maganar Allah ɗin ce. To sai mutum ya riƙa ji kamar da shi ake. Lalle zai iya sa mutum ya yi kuka.
Subhanallah.
Saboda haka ya kamata a ce mu yi wannan. Innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil azqani sujjadan wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil azqani yabkun wa yaziduhum khushu'a. Afamin hadha alhadithi ta'jabun wa tadhakun wa la tabkun wa antum samidun.
Haka lallai Alƙur'ani tadabburinsa, kaiwa umƙi a ciki, shine mutum ya karanta har ya isa shi ya kuka, saboda da gaske duk wanda ya kuka akan abu ya ka tabbatar da gaske ki, shi ma ya san da gaske ki.
Gaskiya ne.
Kuma mutum ya koya wa kansa yadda in zai wannan zai yi a ɓoye ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa cikin mutum bakwai alladhina yuzilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluh, akwai rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat ayna. Ka karanta Alqur'ani a ɓoye ko a asirce ko a bayyane, inda ba kowa a wurin, kana ƙoƙarin tadabburi har ya iya sa ka ji ana magana akan azaba, ka ji kamar da kai ake, kai kuka. Ka ji ana magana akan waɗansu laifuffuka, ka ɗauka kai kana ciki, kai kuka. Ka ji ana magana akan rahama. Idan mutum yana karanta novel mai labarai na tatsuniya, ya san wani ne ya rubuta kuma ya san ƙarya ne, amma za ka iya gani yana hawaye. Wani yana kallon drama ko wani fim a talabijin, za ga abun ya sa jikinsa yana jin tausayi. Waɗannan da yake gani, waɗannan characters ɗin da yake gani, duk ya san su, ya san kuɗi za a ba su, haka suna gamawa inda za a nuna maka sirrin fim ɗin za a gane. Amma za ga mutum zai iya to abin da kuma gaskiya ne wanda da gaske kuma maganar Allah, me zai hana shi mutum ba zai iya kuka ba? Ina jin mamakin mutumin da zai ce wai shi bai taɓa yin kuka akan Ƙur'ani ba. Wallahi da gaske ne.
Kuma ya san ma'anan, yana jin ma'anan.
Akwai mutum da yawa da zai iya yana ji, amma idan Allah bai bashi baiwar da zai iya samun wannan tadabbur ba, ba zai yi kuka akan Ƙur'ani ba.
Subhanallah. La hawla wala
Amma zai iya kuka akan yayi asarar ɗansa, yayi asarar ƴarsa, yayi asarar kuɗi, yayi asarar ko bai da lafiya, zai iya kuka. Amma ba zai kuka akan abin da rashinsa ya fi ciwo tsanani ba, rashinsa ya fi rashin masoya da dukiya tsanani ba. Don haka Alƙur'ani lalle lalle ya kamata ya zama muna bashi haƙƙin tadabburi. Afala yatadabbaruna alƙur'an, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Don haka Allah maɗaukakin sarki a cikin in yana magana a cikin Alƙur'ani, ya kamata mutum ya riƙa yi kamar yana ji yana magana ne, saboda lalle da gaske maganar Allah ɗin ce. To sai mutum ya riƙa ji kamar da shi ake, lalle zai iya sa mutum ya yi kuka.
Subhanallah.
Saboda haka ya kamata a ce mu yi wannan. Innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil azqani sujjadan wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil azqani yabkun wa yaziduhum khushu'a afamin hadha alhadithi ta'jabun wa tadhakun wa la tabkun wa antum samidun. Haka lalle Alqur'ani tadabburinsa, kaiwa umqi a ciki, shine mutum ya karanta har ya isa shi ya kuka, saboda da gaske duk wanda ya kuka akan abu ya ka tabbatar da gaske ki, shi ma ya san da gaske ki.
Gaskiya ne.
Kuma mutum ya koya wa kansa yadda in zai wannan zai yi a ɓoye ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa cikin mutum bakwai alladhina yuzilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluh, akwai rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat ayna. Ka karanta Alqur'ani a ɓoye ko a asirce ko a bayyane, inda ba kowa a wurin, kana ƙoƙarin tadabburi har ya iya sa ka ji ana magana akan azaba, ka ji kamar da kai ake, kai kuka. Ka ji ana magana akan waɗansu laifuffuka, ka ɗauka kai kana ciki, kai kuka. Ka ji ana magana akan rahama.